To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni Ahmad Kado Bichi, shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Bichi, ina so ba da sanarwar cewa daga yau a Juma'a 17 ga watan 5, hijira 2024, kuma dangane da umarni da muka samu daga gwamnatin jihar Kano, ina so in tabbatar wa da jama'ar wannan yanki namu cewar daga yau duk wani gurare ko wani guri da aka bayar da sunan gona ko kuma wani abu makamancin haka, kuma gurin nan ya kasance wato labi ne ko burtali ko kuma inda gwamnati ta ware domin dashen itatuwa, abinda ake kira tree lawn. Saboda haka daga yau waɗannan gurare da aka rarraba wa jama'a, gwamnatin jihar Kano da gwamnatin ƙaramar hukuma sun dakatar da wannan bayarwa, an soke har sai illa masha Allahu. Haka kuma gurare waɗanda suke na ƙaramar hukuma ne mallakinta, amma da suka shafi makarantu da asibitoci da kasuwanni da sauran irin waɗannan gurare na hukuma wanda su ma aka je aka tsatsaga, gwamnatin ƙaramar hukuma ta dakatar da wannan allocation. Kuma duk wani wanda yake da irin wannan allocation wanda ya ke tare da shi a hannunsa zai iya zuwa gaban kwamiti da ƙaramar hukuma ta kafa domin tantance sahihancin waɗannan gurare da aka rarraba. Wannan muna yi ne bisa adalci domin a zo a duba allocation ɗin nan da aka yi, shin na gaske ne, shin yana da approval na gwamnati da dai sauran al'amura irin waɗannan. Wanda suke tabbas na gaske ne kuma akwai hujja, akwai dukkan abin da ya kamata a samu, wannan kwamiti zai gaya mana kuma za mu ɗau matakin da ya dace kamar yadda ya kamata. Wanda kuma ba su da su, su ma za mu ɗau matakin da ya dace a kansu. Ma'ana dai daga wannan lokaci duk wani gine-gine ko kuma abin da ake kira development na wannan gurare daga yau lallai ya ƙare, mun dakatar da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Amma kamar yadda na faɗa, masu irin waɗannan takardu za su iya zuwa gaban kwamiti domin tantancewa. Na gode.